Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar Kamaru tun bayan sanar da sakamakon zaɓe wanda ya nuna dattijo mai shekaru 92, wato shugaban ƙasa Paul Biya, shi ne ya lashe wannan zaɓen, kamar yadda majalisar tsarin mulkin ƙasa, wacce ita ce da alhakin sanar da sakamakon zaɓe, ta sanar. Ta sanar cewa shugaban ƙasa Paul Biya sami kashi sama da 53 cikin 100 na adadin ƙuri'un da aka samu, yayin da shi kuma babban shugaban adawa na ƙasa, wato Issa Tchiroma Bakary, ya sami fiye da kashi 35. To amma za mu iya cewa wannan zaɓe na Kamaru na wannan shekarar ya bar baya da ƙura. Duba ga irin ƙalubale da aka fuskanta, ko musamman ma tun daga lokacin yaƙin neman zaɓe, shugaban ƙasa Paul Biya bai samu damar kewayawa kamar yadda aka ga 'yan takarar sun yi wajen yaƙin neman zaɓe ba, kusan a wuri ɗaya kacal aka iya ganin sa. Yanzu wanda sanar da wannan sakamakon zaɓen, shugaban ƙasa Paul Biya zai ci gaba da jan ragamar mulkin Kamaru, wanda hakan zai ba shi dama zama shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya da aka taɓa zaɓa akan karagar mulki. Wanda kuma Paul Biyan idan ya cika wannan wa'adin zai samu shekaru 50 daidai akan karagar mulki, a kuma daidai wannan lokacin zai cika shekara 100 a duniya. Shin ya kuke kallon zaɓen nan na Kamaru? Domin dai har yanzu zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar Kamaru, wanda ma da dama rahotanni suna cewa an samu asarar rayuka a yayin wannan zanga-zanga, musamman a yankunan da shi Issa Tchiroma Bakary ke da ƙarfi, ma'ana yankin arewacin Kamaru. Paul Biya ya hau karagar mulki tun shekara ta 1982 bayan tsohon shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo, wanda shine shugaba na farko na ita Kamarun ta taɓa yi, ya sauka da raɗin kansa, inda ya danƙa ragamar mulki a hannun Paul Biya a lokacin da yake shine Prime Minister ƙasar. To tun daga wannan lokacin Paul Biya yake jan zaransa har kawo yanzu. Gashi kuma an sake zaɓensa a wa'adi na shekaru 7 a nan gaba. Shin kuna ganin irin wannan dimokuraɗiyyar ta Kamaru da ma wasu sassa daban na nahiyar Afirka tana haifar da ɗa mai ido ga al'ummar ƙasashensu? Shin ba ku ganin ya kamata a ce an samu canji, musamman ganin yadda mafiyan 'yan Kamaru da suke ƙasashen waje sun zaɓi Issa Tchiroma Bakary, yayin da wasu yankuna kuma ake ganin cewa shugaba Paul Biya ya yi nasara? Duk da za mu iya cewa fiye da kashi 50 na wannan wuraren al'umma da dama ba su fito zaɓe ba, amma a ce Paul Biya ya samu fiye da kashi 70 a wannan yankuna. Me kuke ganin ya jawo haka? Ya kuke ganin kuma ya kamata na dimokuraɗiyyar nahiyar Afirka ta kasance? Hakan kuna ganin zai iya kasancewa a wasu ƙasashen na nahiyar Afirka, ko dai sai ita Kamarun kaɗai? Abin da kuke gani, mu haɗu da ku a comment section.